Cakwalkwalin bana ban da mu, me yake faruwa da jam'iyyar NDC ne? Zan ba ku labari. An samu rashin jituwa da jagora Kwankwasiyya. Sakataren jam'iyyar NDC ya fito ya ce jam'iyyarsu ba jam'iyya ba ne wanda za a yi amfani da ita a zo a watsar da su daga baya. Ya ce duk wani taimakon da aka samu, donations, ba zai tafi aljihun wani candidate ba, ko yana nufin cewa ba zai je aljihun Kwankwaso ko kuma Obi ba, kamar yadda suke a jam'iyyarsu na baya. Misali, Obi a Labour Party, duk wani kuɗin da aka ba da na donation, taimako na jam'iyya, ana turawa ne zuwa account ɗin shi. Haka ma NNPP ana turawa zuwa, instead of account na jam'iyya, ana turawa na jagora ne. To abin da jam'iyyar NDC suka faɗi, suka ce duk wani taimako da za a ba wa taimako saboda a yi campaign da kuɗi, duk wani kuɗi na nomination forms na komai, ba zai tafi aljihun individual mutum ɗaya ba, zai tafi aljihun jam'iyya ne. Shi yasa suka ce party supremacy over candidate, waton jam'iyya ya girmi kowa, ya girmi ɗan takara, yana gaba da ɗan takara. Shi yasa ma shugaban jam'iyyar NDC Seriake Dickson ya ce dole ne za a yi 60-40. 'Yan tsohon jam'iyya dole za a ba su 40%, wanda suka shigo za a ba su 60%. Ba zai yiwu a ce a matsayin ka zo ka karɓi, ka zo ka samu mutane a cikin jam'iyya ba, ka zo ka wawure komai, ka ce kai ne za ka kawo komai kowa, ba zai yiwu ba. To shi yasa rikicin ya ɓarke, an samu matsala tsakanin chairman na jam'iyya, yana so ya canza sunayen 'yan takara, musamman a Kano State, zai sa asalin 'yan jam'iyyar da aka zo aka same su. Shi yasa jagora ya yi threatening, ya yi barazanar cewa idan aka cire sunan 'yan takarar shi, to shi kuma zai bar jam'iyyar, zai koma wani jam'iyya. To abin da yake faruwa kenan. Wato na gaya muku ba, sometimes ba za ka san abu yana da muhimmanci ba sai ka bar abun. Sometimes ba za ka gane cewa ana maka kara ba, ana mutunta ka ba, sai ka koma ka je ka ɗanɗana wani abu. Ba abin da jam'iyyar ADC ba su yi musu ba. Jam'iyyar ADC fa har sakatare na jam'iyya aka ba Obi. Shi kuma Kwankwaso aka ba shi control na party gaba ɗaya a Kano. Aka zo aka ba shi ma Katsina, aka ba shi Jigawa, aka ba shi Zamfara, aka ce shi zai controlling structure. Amma duk da haka suka fice suka koma jam'iyya. Yanzu gashi sun haɗu da tsohon police, tsohon DPO. An ce DPO ne Dickson. DPO ne nake gaya muku. Ya san hanyar da ake fidda kuɗi, ya san yadda ake amfani da kuɗi. Kar yake kallon kowa. Ya ce jam'iyyarsu ba hanya ba ne wanda za ka zo ka yi amfani da su sai ka yi nasara sai ka fice ka koma wani jam'iyya. Ya ce ba zai yiwu ba. Suna da tsari, suna da doka. Don haka ba za a yi using ɗinsu a yaudare su ba, ba zai yiwu ba. Cakwalkwalin bana ban da mu.